Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin, wato Garwashi, inda a yanzu haka dai Ma'u a ofis ɗinta an ba ta ofis a cikin kamfani, inda Ma'u dai ta yi matuƙar ƙoƙari ganin yadda mai gidanta ya ga biyayyarta da kuma ƙwazonta da kawaici. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ba ta ofis a cikinta. Babu shakka sauran ma'aikatan da suke tare da Ma'u a kamfani sun fara zargin cewa mai gidanta fa yana da ƙoƙarin yadda za a iya shawo kanta. Inda a yanzu haka dai, idan masu kallo kuna bibiye da mu dai, kun san cewa Asama'u Ma'u aurenta guda biyu wanda ta yi tana yi tana fitowa. To amma dai duk da haka Alhaji Madu ya yi alwashin cewa sai ya dawo da ita ɗakinta, inda shi kuma MD shi ya ƙara yi wa matarsa alƙawari cewa ta san da sani cewa babu abin da zai hana shi ya ƙara aure. To masu sauraro, a cikin wannan ƙayataccen sharhi namu za ku ji mu ɗauke da yadda MD ya yi wa matarsa alƙawari cewa zai yi mata kishiya kuma babu wacce zai aura face Ma'u. Inda a cikin wannan dai ƙayataccen sharhi za ku ji mu ɗauke da Asama'u a kamfani, mai gidanta ya ba ta ofis a cikin kamfani, inda mutanen kamfanin suke raɗe-raɗin cewa anya mai gida baya son Ma'u. To dai za ku ji abubuwan da suka ƙunshi wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin, wato Garwashi. Babu shakka kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye, masu kallon mu ko kuma in ce masu sauraro, idan ya kasance yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Garwashi a wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Garwashi. Babu shakka a yanzu haka dai Asama'u Ma'u tare da mahaifinta suna fuskantar ƙalubale iri-iri, musamman ma mahaifin Ma'u inda ya fuskanci ƙalubale a wajen mijin nata na biyu wanda ya sako ta. Da babu shakka masu kallo, idan ba ku manta ba dai, mahaifin Ma'u yana mayen kwaɗayin abin duniya ne. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa yake shan wahala a cikin wannan ƙayataccen shiri. Idan kuka lura da Asama'u Ma'u ba ta da son abin duniya, kuma tana da haƙuri kuma da kawaici da sanin ya kamata. Duk dai yana ɗaya daga cikin dalilan da mai gidanta a wajen aiki ya ji cewa yana son ta sakamakon irin halayyar da take da shi, wanda idan ka gani ba za ka iya cewa bazawara ba ce. To amma dai MD ya yi wa matarsa alƙawari sakamakon halin Ma'u da kuma halin MD ba ɗaya ba ne, da kuma halin matar tashi duka dai ba ɗaya ba ne. Amma dai MD ya nuna cewa Ma'u ta yi matuƙar kwanta masa a rai, kuma haka zalika ba zai taɓa ƙyale ta ba, idan bai aure ta ba hankalinsa ba zai kwanta ba.